يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان رمضان.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki bisa sake haɗa mu da a wannan yammaci na ranar Litinin, a yau 15 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. A ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci ƙarƙashin Markazul Huda al-Islami da ke wannan unguwa ta Sharaɗan ta ainihin wato Daura GRA, Katsina State. A wancan zama a jiya kenan mun tsaya a aya ta 270 da ainihin wato da takwas, innal ladhina amanu wa amilu salihati wa aqamu sala wa atawu zakata lahum ajrun inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wanda a yau za mu tashi akan aya ta 200 da ainihin wato da 78. Amma gabanin nan, kamar yadda muka faɗa jiya, akwai wata doguwar takarda wacce ta wani ɗan uwa ya turo, mai kama da tambaya, mai kama da faɗakarwa da yake buƙata a isar da wannan sako ɗin. To muka ce insha Allahu yau idan muka zo daga kan wannan takarda ɗin za mu fara. Wannan takarda cewa take: Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam lafiya da rayuwa mai albarka. Amin wa iyyakum jami'an. Yake cewa, malam, ina neman addu'a akan wasu matsaloli na rayuwa da ke damuna tsawon lokaci. To Allah ya yi, Allah ya kawo buɗi, ya wanye lafiya. Za mu yi addu'a da izinin Allah. Malam, kamar yadda a yau karatun zai tashi akan ayoyin bashi da ruwa, ina so malam ya faɗakar da al'umma sosai akan wannan masifa, domin a yanzu abin yana nema ya zama kamar ruwan dare, musamman a tsakanin matasa da ake ganin kamar masu rufin asiri ne. Sai ka bincika sai ka iske ashe harkar bashi da ruwa suke yi. Malam, akwai nau'o'in bashi da ruwa da ake yi a yanzu, kamar bayar da kayan abinci, musamman shinkafa da mai da kayan gini, keken ɗinki da dai sauransu. Sai ka ga ma'aikaci ana bin sa bashin buhun shinkafa 10 ko 20 ko keken ɗinki 5, amma fa duka babu kayan, lissafin kuɗi ne kawai ake yi. Kuna fahimta me yake cewa? Dole ku ce na'am, ai kun gane inda aka nufa. Babu kayan, sai dai a ce shinkafa ₦60,000 misali, mai ₦40,000, amma muna saye 50,000. Ma'ana su da suka baka wannan bashin su ce suna siye a ƙasa da abin da suka siyar maka kenan. An fahimta da kyau? Ko ₦30,000, sai a ɗauko 50,000 ko 45,000 a baka, a ce an sayi shinkafarka a haka, kuma kai ƙarshen wata za ka biya 60,000. A yanzu kusan sana'ar matasanmu kenan malam, ana lullubewa. So ya kamata a sanar da su cewa Allah ba a mishi wayo, ba a mishi dabara.
Zuwa dai ƙarshen ɗaya takardar, duk bayanin dai akan haka yake nuni da sharhi ɗin. Wannan mu'amala ina jin ba baƙuwa ba ce a ɗaiɗaikunku, musamman duba da yadda ya nuna abin ya zama ruwan dare a musamman inda ya rubuta wannan takarda. Ina fatan fahimta. To koma dai ina ne ake wannan mu'amala ɗin? Gabanin na ce uffan a kai, sai da na yi bincike nima nawa na ƙarƙashin ƙasa, wanda gabanin dama ka ce wani abu dole ka hanga ka hango me ke faruwa ne. Ina fatan fahimta. Tabbas gabanin wannan takarda akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa da ya faɗakar da ni dangane da irin wannan mu'amala ɗin, kuma kwatsam sai ainihin wato wannan takarda ta biyo baya. Abin da ke faruwa shine, 'yan uwa, kamar yadda jiya muka fara bayani, sha'anin riba da sha'anin bashi, wajibinmu ne mu tashi tsaye mu san menene, ina riba take shiga, ina ne riba ba ta shiga, menene yake mu'amala halastacciya, mecece mu'amala ba halastacciya ba. Bari na takaitu a irin yadda ya rubuto mana a nan. Mu'amalar da wasu matasa ko manya suke yi shine, mutum ne zai je wajen mutum, watakila ya kama shago, watakila ya kama rumfa ko gida ko makamancin haka. Don a ɗaya takardar ya nuna musifar har ga matan aure ta je musu. Ni ne zan je wurinka, asalin abin bashi nake bukata, to amma irin bashin nan na tsakani da Allah, yadda muka ce ba kowa bane zai iya baka ba. Malam Garba, dan Allah ina neman a bani bashin 50,000, zuwa ƙarshen wata zan da maka da 50,000 ɗinka kyankyan. Me illa a cikin wannan? Ya ban 50,000, ƙarshen wata na dawo masa da shi, ƙayoyin bashin ba su ƙare ba. Wannan shine bashi na fi sabilillahi, in nema ka bani. Ina fata an fahimta. To maimakon ai haka, sai a yi wa Allah wayo da sunan wai za a hau tudu a hau gangare, da sunan za a ainihin wato kaucewa kamu na Allah maɗaukakin sarki. Abin da suke yi shine, idan ka je wannan gurin mutumin, ba shi da kayan komai a ƙasa, shinkafa ce babu, keken ɗinki ne babu, mashin ne babu, babu kayan a ƙasa, amma sai na ce ina so ka siyar mini da wani abu, misali ka siyar mini da mashin. Mashin ɗin fa baya nan, amma wai in ce ka siyar min. Kaga tun anan an ɓare. A ina ka taɓa ji an yi cinikin abin da babu shi? Shi kuma sai ya ɗauki dimar magaji da nishi, ya ce to shi kenan, mashin ɗin nan misali 500,000 ne. An fahimta? Ba shi da shi fa, amma za ku yi cinikin. Mun san hadisin da la tabi' ma laysa indaka, kada kai cinikin abin da me ba ka da shi, kai kuma kada ka sai abin da baka gan shi ba, babu shi. Kaga tun anan kun rikito akan haramcin irin wannan mu'amala din. To mu je zuwa shi, sai ya ce to wannan mashin ɗin da fa babu shi naira 500,000 misali, amma shi kuma sai ya ce na siya a 500,000 ɗin bashi. To shi kuma sai ya ce to nawa za ka siyar min? An fahimta da kyau? Sai ya ce zai siya a matsayin 450,000. Idan na ce na amince, sai ya ɗauko naira 450,000 sai ya bani. Kaga saura nawa kenan? Saura 50,000. Da zummar ƙarshen wata ko lokacin da kuka ajiye zan ciko masa 100,000, zan kawo masa 500,000 kyankyan. Kun gane mu'amalar? Haka ake ko ba haka ake ba? To ba a canza ma tuwo suna. Ka hau tudu ka hau gangare, idan ka hau sama ta bakwai sai ka gangaro. Riba sunanta riba, haram sunansa haram, ba a canza masa. Ka ji da kyau irin mu'amalar da kake yi. Wannan kusan haramci ne kan haramci wanda ya tike da mu'amala ta riba a ciki. An gane da kyau? Abu na farko, kun zo kun kulla cinikin da babu kayan a ƙasa. Kai da kaje kake ciniki, ka kulla cinikin da abin da babu shi, shi kuma yana ƙoƙarin ya sayar maka abin da ba shi da shi. An gane? Wai yana so ya zama murabi ne. Me murabi? Zai ci riba da kai ta hanyar bashi, amma baya so ya nuna kuɗin zai baka. A sai a fake da guzuma domin a harbi me? A harbi karsana. Kun san ta ina suka fake? Zan gaya muku ta ina suka fake. Ai kifi na ganin ku masu jar koma. Kawai in za ku yi abin ku, ku je ku san riba kuke ci, mu'amala ce ta haram kuke, ya fi muku ada, ya fi muku tsantsa. Ina fata mun fahimta.
Amma kada ka zo ka ɗauko wata fatawa da aka halasta wani ɓangare, ka zo ka ce za ka sanya ta a nan. To babu yadda za a yi na je mai ciniki akan abin da babu shi, kai kuma ka amfana da wannan bashi nawa. Yan uwa, wannan baya halatta. Na farko ga haramcin mun kulla cinikin abin da baka da shi, kai kuma ka sai yadda abin da baka da shi. Sannan daɗin daɗi, sai ka zo a matsayin bashi ne ka bani na 450,000. Wannan 50,000 ɗin da ka nema ƙari, ni da na shi in daina kawo lamirin kaina ko shi da ya baka ya yi mu'amala da riba, kai da ka bashi ka yi mu'amala da riba, dukkaninku ana tsammanin ku jira yaƙi da Allah da manzansa a ranar tashin alkiyama. So ya kamata ku san wannan, ku yi shiri, ku yi kintsi. Kun gane da kyau? Wannan na farko kenan. Amma ku gane, idan akwai kayan a ƙasa, kaya ne na me shi, na yi bayanin nan a jiya. Ka zo za ka sai kaya a gurina, sai na ce wannan waya 50,000 nake sai da ita, ga ta nan tawa ce. Idan yanzu za ka siya, mai ciniki, 50,000 na baka. A'a, ba shi da kuɗi kuma yana buƙatar kayan, sai ya ce a tsahirta masa. To idan mutum ya ce gaskiya ba zai iya siyar maka a wannan kaya ba sai ya ɗora maka wani abu, to wannan baya cikin wancan na farkon. Kun fahimta da kyau? Wannan ga kayan a ƙasa kuma sai ka amince ka yadda, to wannan malamai sun halasta shi, baya cikin wancan na farkon. Baya cikin wancan na farkon irin mu'amalar da ake a bankuna na musulunci da muke faɗa, misali irin Jaiz Bank. Zan je, to su ma ta nan ne suka fake. Kun gane? Ma'ana mutum zai je banki a matsayin misali wanda suke da Windows na musulunci ko irin su Jaiz Bank din, maimakon a ce su baka kuɗin miliyan 1 nake buƙata, a sai a duba a ga me za ka yi da miliyan 1. Misali, a fili zan siya, mota zan siya, gida zan siya. To bari mu siyar maka da me, mu siya maka wannan gida ɗin, kai kuma sai ka biya mu a hankali kimar wannan kuɗi da muka siya maka. Ba ɗaya yake da na farkon can ba. Kun gane? Shi wannan suna da abin da za su siyar ɗin, kuma wannan ba bashi suka baka na kuɗi ba, a'a, manfa'a suka baka. Ita kuma manfa'a, da yawa malamai sun halasta akan cewa mu'amala irin wannan riba ba ta shiga ciki. Ina fata mun fahimta. In dai manfa'a ce, to riban ba shiga take ba. Shi kuma wancan, ku gane, ba fa kayan, wayo ne aka yi kawai, za a zo a ce ga wasu kaya mu ɗora su a iska, babu su. Shi kuma wannan na banki, watakila sai ka kawo da authentic documents daga inda ka zo, ko kuma ka je da wakilansu a tabbatar da wannan abin haka yake, su siya maka manfa'a. Yayin da ka tashi za ka ba da bashi ne akan manfa'a, ma'ana akan wannan asset ɗin da suka baka, ba wai akan menene kuɗi da suka ranta maka ba. Ku gane wannan abin guda biyu. To su masu irin wannan mu'amala wayo suka so su shiga daga cikin wannan rigar. To kifi na ganin ku masu jar koma, ba za ku taɓa shiga irin wannan ba. Idan irin wannan ɗin za ku yi, to ku yada wannan mugunyan mu'amalar da kuke, ku siyo kayan suna nan a ƙar. Ina fata mun fahimta. Ku ajiye su, in ya so sai mu ji wata wace fatawa ce kuma za ta biyo daga baya. Ina fata mun fahimta. Amma irin wannan mu'amalar da ake, ku ji tsoron Allah, ku daina. Haramun ne wanda riba take biyowa baya, wanda za mu ji narko daɗi akan abin da muka faɗa na jiya da izinin Allah. Allah ya sa mun fahimta. Ƙari akan wannan, akwai ɗan uwa da ya tambaya, to ya abin da ya shafi credit na bashi da ake yi na waya, shin shi ma riba ne? Idan mutum ya ciyo bashin ₦100 na MTN misali, idan ka tashi biya za ka ga an daɗa maka wasu kwabbai ko wasu nairori a kai. Shin daɗin nan riba ce ko ba riba ba ce? Mahanga biyu ce wajen malamai. Amma abin da yake masu bin diddigi da kwakwafe da wanda suka san jiya suka san yau, suka haɗa baina al'asala da kuma mu'asara, ma'ana abin da yake na asali da kuma abin da yake na yau, ina fatan fahimta, suke bayani akan cewa abu ne a fili. Yanzu wannan credit na waya, in ka je ka siyo recharge card ko kuma lambobin da za ka daddanna ka siyo wannan katin, shin katin kuɗi ne ko ba kuɗi ba ne? Ya kuka yi dum? Kuɗi ne ko ba kuɗi ba ne? To anan kuka faɗi. Idan ka ce kuɗi ne, to shine za ku ce riba za ta shiga. Idan ka ce kuɗi ne, Shin gashi wannan fefa recharge card ne a jikinta na ₦500, sai na je gurin mai tattasai da yalo na ce in gwa 500 ba ni yalan Bello. Za a baka? Ku bani amsa, za a baka? To tun da ko ba zai baka ba, ya san ba kuɗi ba ne, a'a, manfa'a ce. Kun gane? Ma'ana kaya ne da nake shi kansa siyansa ne, kuɗi na sa na me? Na sai manfa'a. To tun da kwa manfa'a na siya, idan sun tashi dawo maka ka biya a matsayin manfa'a za ka biya. Shi yasa suke ɗora muku wannan riba. Allah ya sa mun fahimta. Wanda bai amfani da zurfin tunani ba sai ya ga a ya na danna lambobi da kaza da kaza. So don haka dai a irin credit ɗin nan riba ba ta shiga wannan, saboda ai ba kuɗi na siya da kuɗi ba, ba rancen kuɗi ne ba, a na ranto manfa'a ne. Ina fata mun fahimta. Na ranto menene? Na ranto manfa'a. Yayin da ku na ranto manfa'a, kamar yadda Jaiz Bank ɗin su ma suke yi, tunda manfa'a ce, to a wannan babin in an samu tafaduli babu laifi. Ina fata mun fahimta. Damuwar mu a nan shine ire-iren waɗannan masail waɗanda suke sababbi ba a cika kulawa da su musamman a mujtama namu na yanzu ba. Ina fata mun fahimta. Amma mune wa Allah godiya, ba alfahari ba. Duk ɗalibin da ya je misali jami'a ta Azhar, duk waɗannan matsaloli ko matsaloli sababbi da ake ganin su, ɗalibi tun yana shekara ta farko zai fara gamuwa da su ta ɓangaren abin da suka shafi juyan ciki ne, na ɓangaren al-ijhad kenan, abortion, na ɓangaren ATM, na ɓangaren mu'amaloli na zamani, duk zaka karanta su a ilmance a komai. Abin zai ban mamaki in na zo na ga ana ta rigima akan wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Da yawa sai ka ga malamai na duniya sun magantu a kai, sun ce wani abu, mu kuma har yanzu ana ta tada jijiyoyin wuya akai abin da ilimi ya zo ya wuce ta nan. Ina fata mun fahimta. To don haka dai yan uwa, wannan manfa'a ce, ba wai magana ba ce kuɗi karanci kuɗi ta yanda in sun daɗa maka wani abu sai ya zama riba ta shiga. A'a, babi ne na manfa'a. Wannan fa bai hana wani kuma kaji ya saba maka ya ce a'a ba haka ba da kaza da kaza. Ni dai kaji inda muka gina batu din. Ina fata mun fahimta. Kuma akwai malamai da yawa a ƙarƙashin haka ɗin. Kirana na biyu a nan, domin a fita daga ire-iren waɗannan matsaloli da ake ciki na abin da suka shafi wani kaji ya ma haramta POS ɗin gaba ɗaya, wani ma watakila ATM ɗin ma zai haramta maka, wani zai kaza, wani zai kaza. Ina fata mun fahimta. To wannan abu ku gane yan uwa, ta fi ƙarfin fatawa ta wane da wane, abin ya fi gaban nan. Inda aka ci gaba, misali Darul Ifta'il Misriya, wato wuri ne, ma'aikata ce ko kuma wani wanda ake fitar da gaggan malamai waɗanda za su haɗu su yi dirasar matsala a san menene ya kamata a fitar. An haɗa da manya-manyan masana, wasu likitoci ne, wasu injiniyoyi ne, wasu ƙwararru ne wajen sanin technology na zamani, ɓangaren abu kaza, ya haɗo ɓangarori da dama. To sai kowa ya yi bincike, ya fitar da authentic bincike ga abin da yake akwai, ya bijirar da shi ga wannan majma' ɗin. Misali muna da Majma' al-Buhuth al-Islami na shi dai a Misra ɗin, akwai su a ƙasashe, Allajinar Da'ima a Saudiya, akwai a irin ta a Sudan. Ina fata mun fahimta. To an yi bincike, sai su kuma malamai magada annaba su fuskanci abin, su kalli illa, su kalli abin da ya dace da yanzu, su kalli abin da yake a baya, su kalli abin da yake na yanzu. To me za a iya ba wa al'umma? An gane da kyau? To sai a ce ga abin da yake fatawa mai lamba kaza da kaza, sai a fitar. To wannan a ƙasashen Larabawa akwai ɗaiɗaiko, shi yasa ba su suka samu matsala irin wannan ba. Da yawa malamansu sun ba su halli. Ni abin da nake cewa a yau, zaka ji an yi wa ɗaiɗaikun malamai fatawa akan kaza da kaza da kaza, wane zai faɗi ra'ayinsa, wane zai faɗi ra'ayinsa, wane kuma zai ɗauko fatawa ta Misra ko fatawa ta Saudiya ko fatawa ta Sudan ya ce ita ce zai maka fatawa a gun majalisinsa. To dukkanin a fahimta ta kuskure ne. Idan ka tambaye kai da kake zaune a nan a Najeriya, ka tambaye ni, sai na ɗauko fatawar da aka yi ta a Saudiya misali, sai na ce ita zan sa maka a nan. Fatawa tana bambanta da lokaci da guri zuwa guri. Abin da ya dace da mutanen Saudiya bai zama lalle ya dace da mutanenmu mu mutanen Kano ba. Ku yi haƙuri, mu mutanen Daura ga baki ɗaya, an gane? Bai zama lalle ya dace da mutanen Najeriya gaba ɗaya ba. An fahimta da kyau? Ma iya haɗuwa a asali, amma akwai abin da za mu iya dubawa ya dace da mutanenmu mai suke buƙata. Likulli jilin ata'atuhu, haka malumanmu suke faɗa.
Kowane al'umma, kowane jil akwai baiwa da Allah ya ba a cikin zaratansa. To mafita shine ya kamata ƙarƙashin waɗanda suke da faɗa aji, wannan kira ne da neman bara da roƙo, a samar da wata mizalla, wata lema, umbrella, wacce za ta haɗa masana. A tunanina, tun da muka dawo daga karatu kusan 2018 muke yunkurin nan da mu da ɗaiɗaikun wasu 'yan uwa, muka rasa irin wannan abun. To tun da ku haka ne muka ce tabbas za a dinga samun ire-iren wannan matsaloli can da can, in dai aka bar fatawar wane da wane a ɗaiɗaiku, za a rikita al'umma ne ƙwarai da gaske. To in set up a ce an yi haka, malamai da kowane ɓangarori, izala, ɗariƙa, da waɗanda suke fahimtar abin da yake al'umma aka nufa, gwamnati ta shigo ta samar da wata mizalla. Me mizalla? Wata umbrella wanda menene aikin waɗannan? Shine duk wasu fatawoyi da ake na zamani, wasu alƙadayal mu'asara ko mu'asira da suke a yanzu, a hange su a mahanga ta zamani a arewance, a Najeriyance. Ina fata mun fahimta. Babu wata irin wannan mizalla wacce ta haɗu waɗannan ɓangarori a iya sani na. Wani zai ce akwai ɓangarorin abin nan, Council of Ulama, akwai kaza, akwai kaza. Ba irin wannan nake magana ba. Irin waɗannan wanda aikinsu kaɗai isdarul fatwa, ma'ana fitar da fatawa, musamman fatawa kuma ta abin da ya shafi ire-iren waɗannan, abin da ya haɗo da manya-manyan injiniyoyi, manya-manyan masana technology, manya-manyan likitoci amintattu, manya-manyan sanin tattalin arziki na ƙasa, na bature da na addinin musulunci. Ma'ana ka samu experts da different abin nan ɓangarori na malamai, ka haɗa wannan. A iya sani na, tun da na dada karatu har yau ban san akwai wannan ba. To kiran mu, gwamnati ta shiga ta yi wannan yunkurin. Wallahi kuma muna da waɗanda za su iya yi, muna da masana, muna da ƙwararru, amma haɗuwar ne shaiɗan ba zai bari ba. To Allah ya nuna mana lokacin da za a samu wannan. Idan aka samu wannan, an yi ma al'umma gata. Duk wanda yake neman fatawa sai mu ce ai wannan lajina ko kuma wannan wato wannan abin da ya ce majma namu na arewa misali a mafi karanci ko na Najeriya ya tattauna wannan fatawa kuma ga abin da ya ce. Shi amfanin samunmu na ƙasa, ya san cimarmu, ya san abin sawarmu, ya san ya muke magana, ya san urfinmu, ya san komai namu, kuma mu ma 'yan gida ne, kuma mu ma akwai waɗanda za su iya fitar mana da wannan duk da abin da suke ɗauke da shi na ilimi. Ina fata an fahimce ni. To in ko ba haka ba, yanzu aka fara shiga dawa kuma ba za a dawo ba. Allah ya ganar da mu. To wannan ana ya kamata mu tsaya, abubuwan suna da faɗi, ba babi muke na fiqihu ba, yau mun ɗan sauka layi ko. Za mu tashi akan aya ta 200 da ainihin wato da 78. Ya ayyuhal ladina amanu. Na'am malami, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة. وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله.
La ilaha illallah.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wadharu ma baqiya minar riba, Ku bar abin da ya ragowa na riba da kuke mu'amala da shi, in kuntum mu'minin, idan har kun kasance ku mu'minai ne. Fa in lam taf'alu, idan ku ba ku aikata haka ba, ba ku daina cin riba da mu'amala da riba ba, fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasuli, to ana yi muku shelar yaƙi daga Allah da manzansa. A wannan ƙira'ar fa'dhanu kenan. A ƙira'ar Hamza kuma ya ce fa in lam taf'alu, idan ba ku daina mu'amala da riba ba, fa'adhinu, ku sanar da wasunku, ai wa a'limu gairakum, ku sanar da wasunku cewa bi harbin min Allah wa rasulihi, ku shirya yaƙi da Allah da manzansa. Allah da manzansa a gefe guda, kuma maciya riba masu mu'amala da ita ku shirya a ɓangare guda. Ina fatan fahimta. Wa in tubtum, idan kuma kun tuba kun daina, falakum ru'usu amwalikum, to uwar dukiyar taku ce, abinda kuka bayar na bashi ku karɓi iya uwar dukiyar, iya asalin abin da kuka bayar, ba sai kun daɗa ba, shine ru'usu amwalikum. La tadlimuna, ba za ku yi zalunci ba, ma'ana bi talabi ziyada, kada ku yi zalunci ta yadda za ku nemi a ƙara muku. Wala tudlamuna, kuma ba za a zalunce ku ba, ma'ana ba za a tauye muku akan uwar wannan dukiya ɗin ba. Ina fatan fahimta. Ma'ana uwar kuɗi ba za a rage ku a ce za a ba ku ƙasa da abin da yake na haƙƙin ku ba. La tadlimuna, kada ku yi cuta, wala tudlamuna, kuma ba za a cuce ku ba. Wa in kana dhu usratin, ko kuma wa in kana dhu usratin bi dhammi sin, qira'o'i ne guda biyu. Fa nadhiratun ila maisara ko ila maisura bi dhammi sin, shi ma qira'o'i guda biyu, duk za mu je su insha Allah. Allah ya ce wa in kana dhu usratin, idan wanda ake bi bashi dhu usratin yana cikin matsi, fa nadhiratun, to a jinkirta masa, a tsahirta masa, ila maisaratin, izuwa lokacin yalwa, izuwa lokacin sarari da zai samu. An gane da kyau. Akwai kira'ar wa in kana dhu usra bi dhammi sin, wanda ya karanta da haka shine ainihin wato Abu Ja'far a cikin Durra, ya ce wa in kana dhu usra, maimakon usra, da usra da usra lugatani sahihatani fasihatan, ƙira'o'i ne wanda suke a luga fusha ingantacciya. Ina fatan fahimta. To wanda ya zamo yana cikin matsi, wanda ake bin bashi kenan, fa nadhiratun ila maisara, to a jinkirta masa ila maisaratin, izuwa lokacin yalwa, izuwa lokacin sarari, ko kuma ila maisura, maisura bi dammi sin, shi ma qira'atani kuma lugatani sahihatani fasihatan, luga ce ingantacciya wacce take fusha gangariyar garau. Shi yasa Imamu Shatibi yake faɗa wa maisaratun bidammi bisini fi sini usila, wa maisaratun bidammi fi sini usila. Usila wanda shine Nafi al-Madani shine ya karanta da maisura. Shi yasa in kana Warshu haka zaka karanta fa nadhiratu nila maisura. Akwai naqalu a nan ko fa nadharatu nila maisura, baka ce maisara ba. Akwai sunan wani sunansa Maisara, Maisara yalwa, sarari kenan. Ina fata mun fahimta. To ma'ana waɗanda ko kuma wanda ya zamo yana cikin matsi, a jinkirta masa har lokacin da zai samu sarari ya biya. Wa an tasaddaqu, ko kuma wa an tasaddaqu, wa tasaddaqu khiffun nama, ma'ana wanda ya ce tasaddaqu shine Nama, Nama shine Asim Ibnu Abin Najud al-Kufi, shine ya karanta da tasaddaqu, su kuma sauran suka karanta da tasaddaqu. Wanda ya ce tasaddaqu ya cire asalin ta'un ɗin guda biyu, tunda asalinsa ta tasaddaqu ne, an gane, sai ya cire ta'un ɗin farko sai ya zamo tasaddaqu. Wanda ya ce tasaddaqu ya mai da shi asalinsa ta tasaddaqu, sai ya idgamu ta'u thaniya fi sad. Ina fata mun fahimta. Sai ya ce wa an tasaddaqu, me ake nufi kenan? Wa an tasaddaqu, kuma ku yi sadaka, ku rangwame, ku bayar sadaka da wannan, ma'ana ku yafiya da wannan bashin da kuke, khairul lakum, shine yafi muku alheri, in kuntum ta'lamun, idan har kun san haka din, idan kuna sani akan menene yafi. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yinin da turja'una fihi, ko kuma tarji'una fihi, In muka ce turja'una, yinin da za a mayar da ku ga Allah zuwa gare shi, ko kuma tarji'una, ku za ku koma ga Allah Maɗaukakin sarki. Turja'una qul bi dhammin wa fathin an siwa waladil ala. Waladil ala wa kenan? Fatal ala wa kenan? Abu Amr al-Basri, ɗaya daga cikin alqura'ul ashar, ma'ana shine kaɗai ya karanta da cewa menene? Wattaqu yawman tarji'una fihi, ma'ana ku ji tsoron wani yinin da tarji'una fihi, za ku koma ga Allah Maɗaukakin sarki. Turja'una fihi, da za a mayar da ku ga Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin, sannan za a cika kowace rai bi ma kasabat, abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba cikin abin da suka aikata. To, waɗannan ayoyi da muka je su, ‘yan uwa, daga kan ya ayyuhal ladhina amanu, ya kai imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wadharu ma baqiya minar riba, kuma ku bar abin da ya saura na dangane da abin da ya shafi riba. Wannan aya ta sauka ne akan ainihin wato Al-Abbas, wato ammi na Ibnu Abdul Muttalib, ammin annabi, baffan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina jin idan kuna bibiya masu kwakwafe a waccan ayar cikin sauri sauri a jiya muna sauri mu gama, innal ladhina amanu wa amilu salihati wa qamu salata wa atu zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ina jin banda tabbas nace ta sauka akan ammin annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba a kansa ta sauka ba. Wannan ta biyin ita ce wacce ta sauka akan ainihin wato ammin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimta. Idan na faɗa to kuskure ne, ga daidan. Idan ban faɗa ba to dai wannan shine daidan. Ina fata mun fahimta. Wattaqu yawman, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wadharu ma baqiya minar riba. In ka san kana mu'amala da riba, dan uwa, dan Allah ka daina wannan mu'amala din. Wallahi musiba ce, babu abin da zaka samu. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana shafe albarkacin da yana shafe albarka a cikin riba. Duk mai mu'amala da riba, duk mai ta'amuli da ita, wallahi zaka ga ga kuɗin amma me da su ya rasa, ga shi me yake da shi babu. Wannan fa idan muka ce mu'amala da riba da dukkanin wasu bankuna waɗanda suke mu'amala da riba, kada fa ka ji wai ka naɗa ƙafa kai as a banker har abin ya zama maka wani title ne ma. Aiki ne fa na larura ma waɗanda suke halasta maka shi fa. Duk wani banker, especially bankin ɗin da ake yi wanda suke mu'amala da riba, wala larura ce ta kai ka wannan gurin. Ina fata mun fahimta. Amma ba wai dan a asali hakan take halak malak kake ci abin nan 100% halak ba. Ina fata mun fahimta. Kuma majority akan wasu bankunan sun gini ne akan abin da ya shafi wannan mu'amala da riba. Haka ne ko ba haka ba? To mu kuma mun san muna da hadisin an tsinewa waɗanda suke mu'amala da riba ɓangare kusan guda 10. Kai ma kana ciki irin mai ta'amuli da wannan. To iyakar wanda za ku ji suna ba ku fatawa ko kaza, sai dai su ba ku ita babin larura. Ita kuma larura tuqaddaru bi qadariha, ana kaddara ta ne da gwargwadon ikonta. Ina fata mun fahimta. Allah ya taimaki waɗanda suka yi jagorancin kawo mana irin su ainihin wato Jaiz Bank da abin da ya shafe wato Islamic banking and abin nan finance da muke da su. An sha wahala kafin a tabbatar da shi. Ba za mu gushe a nan gurin ba, za mu yi wa irin su Dr. Bashir ainihin wato Alfurqan, Allah ya ƙara masa jagoranci da nisan kwana, da irin su Sarkin Kano Lamido Sunusi, sun yi ƙoƙari ƙwarai wajen tabbatar da wannan bankin kafin ya zo da kafin a tabbatar da shi. Ina fata mun fahimta. Amma a hakan da ya zo, maimakon mu shiga mu ƙarfafe shi, ba za ka rasa shi da kusakurai can da can ba, saboda ya fara as a baby ne, ƙarami ne, an gane? Amma da mu ake haɗuwa domin a nuna ba su da kaza, ba su iya kaza, ba su iya kaza ba. Ai mutum ba zai zama gwani lokaci guda ba, an gane? Su ma ɗin fa an samu da baki-baki ne fa, an gane da kyau? Don domin mu daina ainihin wato raki da kaza da kaza, Allah ya kawo mana wannan a katse mana dai hanzari. To amma yau kai ne zagin su, kai ne kaza, ba su iya kaza, ba su iya kaza, ba su iya kaza ba. Ba wanda ba shi da kuskure, a yi musu afuwa cikin kuskure, a ci gaba da mu'amala har lokacin da Allah zai samu mu samu namu 100% na gabaki ɗaya. Ina fata mun fahimta. To amma shakka dai mu sani, Ita mu'amala da riba akwai hatsari ƙwarai da gaske, musamman kuma wanda zai je ya sai wani share, ya je ya sai wani abin da hannun jarin da na farko kai baka san mu'amalar da za a yi da shi a wannan bankin ba, sannan baka san idan an ka ajiye kuɗi ka tashi karɓa a tulo maka kuɗi, ko kuma kai da zaka je ka karɓi bashin dole a ɗora maka wannan ruwa interest ɗin. ‘Yan uwa, ba a canza wa tuwo suna, riba sunan ta riba. Mu ji tsoron Allah kawai. In ba dole ba, to wace dole ce ma za ta sa kai wannan abun? Ni dai ban ganta ba. Gwanda ka tsaya inda Allah Maɗaukakin sarki ya tsayar da kai. Ina fata mun fahimta. Kuma dai mu sani larura ana kaddara ta ne gwargwadon me, gwargwadon ainihin wato kadarinta, gwargwadon inda take. Ba ko da yaushe tun da aka haife ka kullum kai cikin larura larura har lokacin da zaka mutu larura. Allah ya ganar da mu. To Allah ya ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa daru ma baqiya min riba, ku bar abin da yayi raguwa dangane da mu'amala ta riba. Waɗanda suke irin mu'amalolin nan da aka faɗa a yanzu, kaji narko da azaba da kaza, ji tsoron Allah. Wannan abun babu abin da zai baka. Ka koma ga Allah Maɗaukakin sarki, ka ɗauki halastacciyar sana'a, Allah zai yi albarka a cikinta. Wa yurbi sadaqat, Allah yana haɓaka ainihin wato sadaka, sadakar da aka same ta ta hanya halastacciya. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah ya ganar da mu. Shi yasa a ƙarshe tabilin ayar in kuntum mu'minin, idan har ku kun kasance mu'minai ne. Kenan wanda ka ga yaƙi ya daina cin riba, ya daina mu'amala da riba, to akwai alamar imani a tattare da shi. Wanda ko bai daina ba, to lalle ka tuntuɓi yanayi na imaninsa. Ina fata mun fahimta. Allah ya ganar da mu. Fa in lam taf'alu, idan ba ku daina ba, fa'danu bi harbin min Allah wa rasulihi, ko kuma fa'adinu bi harbin min Allah wa rasulihi, kamar yadda muka faɗa, ƙira'o'i ne guda biyu. A nan gurin abin da za mu gani shine, yan uwa, wato yanayin yaƙin yadda zai kasance. Wasu malamai sun yi describing ɗinsa, ma'ana sun yi bayanin yadda maciya riba da masu mu'amala da riba za su zamo a gefe guda, su kuma a Allah Maɗaukakin sarki da manzansa. Allah makamin da zai amfani da shi shine wutar jahannama. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu malaman kuma suka ce takobi ne. Sai a ce su kuma su yi fito na fito da Allah da manzansa a fafata yaƙi. Waye isa? Wallahi sai haka ta faru. Kun ji na rantse, duk wanda bai daina mu'amala da riba ba, to ƙarshe akwai yaƙi ya jira, yana jiransa. Fafatawa ce. Waye isa kuma ya fafata da Allah? Wuta ce za a jagorantar muku da ita kawai. Nawa za ka samu a duniya? Me za su baka? Me zai tsinana maka? La yusmin wa la yughni min ju. Wallahi bai isa ya maka maganin mutuwa ba, bai isa ya maka matsalolin rayuwarka gabaki ɗaya ba. Amma wani hankoransa gabaki ɗaya rayuwarsa ta ginu ne akan riba, akan ruwa, akan abin da ya shafi harkar riba. Malam, duk wanda yake cin riba ba za ka gan shi da albarka a tattare da shi ba, kuma ba za ka taɓa ganin dukiyar tana haɓakuwa tana albarka ba. Wallahi duk yawanta sai Allah ya tafiyar da albarkanta, sai Allah ya turo abin da za su tafi, kaga ta ina ma suka tafi karasa, ko kuma gobara, ko kuma kai ta siyan abu ba gaira babu dalili. Allah ya haɗa ka da wata ainihin wato gatanan gatanan, ban son kira irin sunansa a wannan guri mai tsarki, ta yi ta wankanka, ta yi ta kwashe kuɗin, kuma kana samun zunubi tudu biyu kenan. Zunubin riba ga zunubin ita fitsararriya tana wanke ka da yawa. Ina fata mun fahimta. Babu riba ko kaɗan. Ko kuma su iyayen riba ɗin Isra'ila su tara duk abin da za su tara da riba, amma Allah ya turo musu mutane kaɗan ɗin da ba za su iya yi da su ba. Kaga idan sun tashi siyan wani makami ɗaya, su ɓarnatar da maɗuɗan kuɗaɗe, duk ta inda kuɗaɗen suke tafiya kenan. An fahimta da kyau? To don haka mu ji tsoron Allah, mu daina mu'amala da riba. Fitina ce, tana halakar da al'umma ƙwarai da gaske. Kuma dai wannan abin lalle fa zai zo, babu ƙarya a cikinsa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa: fa'danu bi harbi min Allah wa rasulihi, amma wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadlimuna wa la tudlamun. Idan har kun tuba kun daina mu'amala da riba, to la tadlimuna, ko kada ku yi zalunci lokacin da za ku ba da bashi. Kada ku nemi a yi muku daɗi cikin wannan bashin. 100,000 ka bashi, ya baka 100,000 ɗinka. 50,000 ne, 50,000. Kada ka nemi wani daɗi da zai maka akan wannan bashin. Shine la tadlimun, ai bi talabi ziyada.
Ina fata mun fahimta. Wala tudlamuna, kuma kada a zalunce ku ta yadda ka ba da 50,000, to kada a dawo maka da bashi 45,000. A'a, a dawo maka da shi 50,000 kyankyan yadda za ka bayar. La darar wala dirar, babu cuta babu cutarwa, ko yadda Bahaushe yake fassara shi. Ma'ana haka tsarin musulunci yake, ba a son a zalunci kowane ɓangare. Ina fata mun fahimta. To dan Allah ku ji yadda musulunci yake bayani dangane da wanda zai ba da bashi da wanda za a bayar. Wa in kana dhu usratin, idan shi wanda ya karɓi bashin yana cikin matsi, fa nadhiratun ila maisura ko ila maisara, to a jinkirta masa lokacin da zai samu mai yalwa. Wannan yake nuna mana masu bashi kala uku ne. Akwai wanda in zai ba da bashi, to wallahi sai ya ƙara maka ruwa, sai ya sa maka menene, sai ya ci riba da kai, ya zama murabi kenan. An ji wannan? Akwai na biyu, akwai wanda zai baka bashi amma kuma ya dinga tsananta maka oya oya tun kafin lokacin da kuka yi agreement, kai ta ba sai ka bashi bashin sa, ka bashi kaza, ka bashi kaza. Akwai na uku wanda zai baka bashi bai nemi riba ba, kuma bai tsananta maka ba, yana jiran lokaci. Kai idan lokacin ma ya ganka cikin matsi yakan ƙara maka. Ina fata mun fahimta. Amma dai bai yafe maka ba. An gane da kyau? To wannan na uku kenan. Mafi ƙololuwarsu shine na huɗu, bai karɓi riba ba, bai matsa maka ba, bai ce ka kawo ba, lokaci bai yi ba. Idan ya ga ka ɗau lokaci, mene a ciki? Malam Abubakar, na yafe maka duk girman bashin nan, je ka kai ma kai rayuwarka. To wannan shine yafi kowanne, shine wa an tasaddaqu ko wa an tasaddaqu khairul lakum. Idan da za ku yafiya, ku yi sadaka da wannan bashin, shine mafi alheri dangane da waɗanda kuke bin su bashi. Mu ji waɗannan hadisan dan Allah a gurguje. An rawaito daga ainihin wato Abdullahi ibn Abi Qatada, daga mahaifinsa, annahu kana yatlubu rajulan bi haqqin. Ma'ana Abu Qatada daga mahaifinsa, kana yatlubu rajulan bi haqqin. Na'am, yana bin wani menene haƙƙi na bashi. Sai wannan mutumin ya ɓoye, duk inda ya gan shi sai ya ɓoye. Ka san idan kana neman sirikin dole, to ka nemi wanda yake bin ka bashi kuma lokaci yayi kuma ba ka da shi. Sirikin ƙarfi da yaji kenan. In ya biyo ta can ka leƙa ka gan shi, sai ka fara soshe-soshen ƙaya da kiran wayan ƙarya, kana juya fa arcewa za ka yi, ba ka so ya ganka. Idan ka karɓi bashin wancan kantin ta ƙarfi, sai ka canza hanya. Me yi zafi? Yi masa bayani ga halin da kake ciki. Idan ya ga zai yi maka jinkiri, ya maka. Idan kuma wani zai ɗauki wani action ne, sai ya ɗauka. Ina fatan fahimta. To shi ma haka ya zo, idan ya gan shi sai ya dinga ɓoyewa. Sai ya ce ma hamalaka ala dalika. Wata rana sai ya cafke shi, ya ce me haka, me haka, me yasa kake yin haka? Qala al-usra, ya ce matsi malam, wallahi ban da shi ne, shi yasa kake ga nake ta maka wannan kwane-kwane din. Fastahlafahu ala dalika, ya ce za ka rantse min da gaske ba ka da shi ɗin? Sai ya rantse, ya ce ba ni da shi tun da kaga ine maka haka. To shi kuma sai ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, ni kuma na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin wanda ya jinkirtawa wanda yake cikin matsi, to shi ma Allah zai yaye masa wannan bisa jinkiri da ya kai. Wanda ma ya yafe masa, Allah zai yafe masa, zai yaye masa baƙin cikin da yake ɗauke da shi a ranar tashin alkiyama. Wai ko ba ma so ne, yan uwa? Na san da yawa kana bin wani bashi a nan inda kake karatun nan, kuma ka san bashi da shi, ya ci albarkacin wannan karatun mana, albarkacin Ramadanu. Wannan matsi da kake masa da toshiyar lamba, wani baya iya bacci idan ana bin sa bashi, wani baya fahimta karatun ma, wallahi baya fahimta. Kai duk wani abin jin daɗi in dai da bashi a tattare da shi baya ji. Ka yi ƙoƙari ka ɗau mataki na uku idan imaninka bai kai na huɗu ba. Kun yi agreement, lokaci ya cika, kuma ka san wallahi bashi da shi, ɗan albashi ne, an zo ga abubuwa sun daɗu, ɗan ƙara masa lokaci mana. Idan ma ka ga bashi da shi, kai ka fi ƙarfin abin, ka yafe masa. Wallahi Allah yana son irinku, irinku na daban ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Kuma dukkanin wanda ya haka dan Allah, ya yafe wani abin da yake bin sa da yawa ko kaɗan na bashi, wallahi Allah ba zai bashi haka ba. Allah zai dubi damuwarka, me matsalarka ne a nan duniya ko kiyama, kai ma Allah ya yaye maka wannan abin da kake damuwa da shi. A cikin mu akwai wanda baya bashi da damuwa a nan duniya?
Ko a lahira mu muke da damuwa. To ashe idan kana son Allah ya yaye maka damuwa, kai ma ka yaye wa wanda yake na ƙasanka. Ina fata mun fahimta. Allah ya ganar da mu. Akwai wani hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu yake cewa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mala'ikata la ta'allaqat bi ruhi rajulin kana qablakum. Wato mala'iku suna ɗamfare da ruhin wani mutum wanda yake gabaninku, suna tambayarsa, o kai kan me ka aikata haka? Suna mamakin irin tagomashi da suka gani a tattare da shi. Sai ya ce ƙala la, ni ban aikata komai ba. Yana suna cewa ka tuna ko dai kayi wani abu. Yake cewa shi bai aikata wani abu ba. Yake cewa illa anni rajulun kuntu udayinu nasa fa kuntu amiru bi ma fitiyani an yunziru al-musir wa yatajawazu anil mu'sir. Yace to in ma dai akwai wani abu, bai wuce cewa ni dai na san ina ba da bashi, kuma idan lokacin yayi sai na umarci yaro na da yake karɓo wannan kuɗi in ce wanda yake cikin matsi ka ɗaga ka sarara masa ya biya lokacin, wanda ma ba zai iya ba kai ku yafe masa. To mala'iku fa suka zo su ne masa wannan albishi, wai me kake yi ne Allah ya maka wannan ɗaukakar? Shi bai mai da wannan abu komai ba, watakila ka fi ƙarfin wannan kuɗi ɗin. Idan kai haka, abin da kake ganin ka fi ƙarfinsa, abin da kake ganin shi kaɗan ne, to wallahi shi Allah zai girmama maka shi ya zama babba, har mala'iku su zo suna mamakin me kake yi ne tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata mun fahimta. To don haka ƴan uwa, kada mu rena ire-iren waɗannan abubuwan. Wa in kana dhu usratin fa nadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ku yi sadaka, ku yafiya a kansa, shine mafi alheri a kanku idan kuna sanin abin da yafi alheri a kanku. Sannan daga ƙarshe Allah ya ce, ko kuma daga nan ba za mu gushe ba, akwai dai hadisi ɗaya yau ba za mu ban nan gurin fa sai kun yi yafiya da izinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man anzara mu'siran, dukkanin wanda yawa wanda yake bin bashin sa yayi masa jinkiri ko ya awwada anhu, ko ma ya ɗauke masa wannan bashi ɗin da yake bin sa, adallahu Allah ta'ala fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu. Daga cikin inuwar da mutum zai shiga, mun karanto muku guda bakwai a ran nan ko ba fa bakwan bace, bakwai a cura guri guda aka karanto muku, amma akwai inuwoyi mabambanta. Idan baka shiga can ba da can da can, ga inuwar mayaya bashi, masu yaye bashi, su ma akwai inuwarsu. Ina fata mun fahimta. Ka gani, wanda ya sarara wa wani zuwa lokacin da zai samu, ko kuma ma ya ɗauke masa gabaki ɗaya, to Allah zai sanya shi a inuwa lokacin da babu inuwa sai ta Allah Maɗaukakin sarki a kiyama. Allah ka sanya mu a ciki, Allah ka yaye ma wanda ake bi bashi, Allah ka ba waɗanda ake bi iko da damar su biya ɗin. Kai ma dan kada ka je ka ce a to ai shikenan tunda muna ta samun addu'a. A'a, bashi bala'i ne dan uwa, wallahi bashi musiba ne ƙwarai da gaske. Bari ka ji musibar bashi daga nan. Abu Qatadat al-Ansari daga mahaifinsa ya ce, ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san me bashi? Ka san illar bashi? In ka san shi wallahi ba za ka ci ba. In ka ga ka ci, last card ɗinka ne, babu yadda za ka yi. Dan Allah bari mu ji wannan hadisin da yake mana magana akan me bashi da waɗanda kuma suke da tsau abin nan tauri na bashi. Wani ka ci bashinsa, shi kuma da shi ya dogara kenan, ba zai iya yafe maka ba. Ka yi ƙoƙari ka ga duk yadda za ka yi ka biya. Wani kuma ya zauna akan bashin mutane yake zama malam, ya ci bashi, in ma ka yafe masa sai ya je ya ciyo na wani, kawai akan bashi ya gina rayuwarsa. To duk maciya bashi ga wani hadisi sako a kansu. Hadisin Abu Qatadat al-Ansari daga mahaifinsa cewa wani mutum ya zo wajen wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ara'aita in qutiltu fi sabilillahi sabiran muhtasiban muqbilan ghaira mudbirin yukaffiru Allahu an khataayaya? Yace ya ma'aikin Allah, shin kana ganin idan na je na yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki, ina mai neman lada, ina mai fuskantar abokin gaba, ba mai juya baya ba, ma'ana aka kashe shi, ka san girman ladan wanda ya jihadi, aka kashe shi a wannan, shin Allah zai kankare mini zunubi na? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na'am.
Annabi ya ce ƙwarai Allah zai kankare maka zunubinka. Falamma adbara, lokacin da ya juya baya, nadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya kirawo shi, au amara bihi, ko kuma ya sa aka kirawo shi. Fanudiya, aka kirawo shi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, kaifa qulta, me ma ka ce? Maimaita mun na ji. Fa'ada alaihi, sai ya ƙara maimaita masa, idan na fita yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah dan neman lada, ina mai fuskantar abokin gaba ba mai juya baya ba, ma'ana yaƙi da ya cancanta a ce dan Allah mutum ya aka kashe shi. Faƙala rasul, shin Allah zai kankare mun duk zunubaina? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na'am. Annabi ya ce e ƙware Allah zai kankare maka zunubanka, illa dain, sai dai banda bashi, sai dai banda me? Banda bashi. Idan akwai wanda za a kankare masa da zunubinsa, a martaba shi, a darajta shi, a ɗaukaka shi, a girmama darajarsa, ai ba kamar wannan wanda ya fita filin yaƙi aka kashe shi saboda ɗaukaka kalmar Allah, amma da bashi a kansa. Malam, bashi musiba ne. Ka san ta kai akwai lokacin da annabi baya yi wasu sallah ta bashi saboda ana bin su bashi? To yaya hukuncin wanda ake bin sa bashi ya mutu, ba a masa sallah? A'a, wasu kuma masu zafin ustazancin a yi haƙuri, sai su ɗauki wannan hadisin su ce ai ba za a yi masa sallah. A'a, akwai fiƙihun da ta sa ake haka, ba kowa ba ne ake masa hakan. Malamai suka ce annabi ya haka ne saboda mai a tsoratar da sha'anin girman bashi, an gane? Saboda idan har annabi ya ƙi yin sallah saboda sha'anin bashi, to ina ga mu yau muka zamo muka ɗare muke ci muke sha akan bashi. Musiba ne ƙwarai da gaske. Mu yi ƙoƙari iyayenmu ta yadda mun gaba mu karɓi bashi ba. In kaga ka karɓi bashi, babu yadda za ka yi ne, kuma ka yawaita wannan addu'ar, Allahumma kfini bi halalika an haramik wa agnini bi fadlika an man siwak. Ka gwada buga wannan addu'ar a cikin azumin nan, za ka ga Allah ya wadatar da kai. Gashi talaka ne kai, sai rufin asiri, baka tambaya ba, amma arziki yana zuwa yujuba ilaika, ma'ana ta ko ina baka san daga ina yake ba, daga wajen arrazzaqu ne. Fabtagu inda Allahi rizqa, ka nemi arziki a gurin Allah ta hanyar addu'o'in nan. Tela ne kake yi, abin hannu kira ne kake yi, dako kake ɗauka, direba ne kai, a'a ofis kake zuwa, duk wani aiki na halal yi addu'a kafin ka fita, ka roƙi Allah ya maka albarka ciki, wallahi ba za ka kunyata ba ɗan uwa. Ina fatan fahimta. Kada ka sa buri a rayuwarka, abin da Allah ya baka na kaɗan ya haƙure ka tabbatu akan wannan. Wani wannan yake hankoro, yahsibuhumul jahilu agniya amina ta'affuf, ta yanda wanda yake jahiltar halinka sai ya zaci kana daga cikin wasu manya-manyan masu kuɗin wannan unguwar, bai san rufin asiri ba ne. Ina fata mun fahimta. To Allah ka ƙara mana arziki da rufin asiri. To wannan yana nuna mana illar bashi, yan uwa, ƙwarai da gaske. Daga ƙarshe, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah madaukakin sarki ya ce ku ji tsoron wani yinin da ko dai ku za ku koma ko kuma za a mayar da ku zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, sannan za a cika wa kowace rai abin da ta aikata, ba za a zalunce su ba. Saura minti nawa? Sai ka ce birkin da ka tsaya haka ka yi abin nan, ai kamata ya ɗan nuna mun lokaci ko akwai abu guda ɗaya da ya rage a nan, amma idan lokaci ya yi sai mu tsaya a nan, gobe sai mu tashi a kansa. Minti 2. Abin da zan faɗa shine tambaya zan yi sai mu amsa gobe tun da lokaci ya riske mu. Ma'ana a ƙarƙashin nan gurin magana ce, tsaraba ce ga 'yan uwa ɗaliban ilimi, matashiya ce, amsa sai gobe. Wannan ayar ko ce wannan shafin yana daga cikin waɗanda wasu malamai a ɓangaren ulumul Qur'an suke cewa shine akhiru ma nazala min alqur'anil karim, abin da daga shi ba a ƙara saukar da komai ba a cikin Alƙur'ani mai girma. Da yawa malamai sun faɗi haka, da yawa ɗaliban ilimi in an faɗa mai ƙarshen ayar da ta sauka Ƙur'ani sai a ce wattaqu yawman turja'una fi ila Allah. Shin hakan ne ko ba hakan ba? Shin akwai akhiriya mutlaka ko kuma dole sai akhiriya muqayyada? To awwaliya muqayyada fa da awwaliya mutlaka, kaga shi kansa wannan yaren yana buƙatar mu kukkunce shi mu amsa shi, amma da izinin Allah za mu amsa shi a gobe gabanin mu fara karatu. Sannan kuma mu shiga doguwar aya cikin Ƙur'ani, Ayar bashi, muga tsawon karatu nawa za ta ɗauke mu da izinin Allah. Mun tawo daga kan magana ciyarwa, mun zo maganar riba, mun zo maganar bashi. To ya bashin yake idan za a bayar? A rubuta ko kada a rubuta, ko amana ta sa kuna bari? Za mu ji saƙon Alƙur'ani da izinin Allah. Abinda muka faɗa na daidai, Ubangiji Allah ya ɗamu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya gafarta mana. Yan uwa masu turo da addu'o'i, Allah ya ba da lafiya masu neman lafiya, waɗanda nasu ya mutu Allah ya ji kansu, ya sa in tamu ta zo mu cika da imani. Masu neman bukatu, Allah ka ba da bukatu na alkhairi. Allah ya zauna da mu lafiya, ya ba mu lafiya da aminci. Allahumma amina fi awtanina wa asli a'immatana wa wulata umurina, wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-akhira sallama tasliman kathira.